An fahimci addinin kuma an tsaya har yanzu a cikin hidimtawa addinin musulunci da al'umma gaba ɗaya. To da haka za ku ga yadda za a yi. Ban sani ba ma yanzu ko zai awa 1:30 ko awa 2, sai dai kawai a duba su mala Alkasim kada abin nan dai ko awa 1 akai, insha Allah na san ba za a gaji ba. Allah ya saka da alkhairi. Za mu ji a honorable zai sa albarka, a malamai sai a yi abuwa ta ƙila shi a kasansu da kudurruka da gayyace-gayyace irin nasu, kuma in ba su je ba sai a ce sun yi laifi. To nan da gida ne ba za su ki zuwa ba, dole su sai sun zo. Shi yasa Allah ya ƙara tarabi, Allah ya saka da alkhairi. Shi ma honorable ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Yadda muka tara wajen annabi, Allah kuma ka tara mu a gidan aljanna. Amin. Kuma duk wanda yake da wata buƙata, wannan rana ce ta karɓa gaba ɗaya. Kowa idan ya tattaro bukatunsa ya saka, to da izinin Allah duk abin da ya roƙa Allah zai mana saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba dan na da wani uzuri, maulidi guda wajen huɗu aka gayyacen, ina ta duba ƙarfe 1 na yi alƙawarin ɗaya, kuma ɗayan gashi ta riskan a nan. Kuma nan kusan kwana ya kamata a ce na yi tun daga farko har ƙarshe. Zan yaba wa, ko kuma in ce zan yi wa godiya ga ɗan uwa Amini Malam Yusuf, wanda kusan tun muna yi ana zuwa ɗaya biyu a maulidin nan, gashi ya zama abin ya fi ƙarfin kaza wajen caccaka hatsi. So muna addu'a shi Allah ya saka ma da alkhairi. Yanda ka raya wannan dare, Allah ya raya maka ƴaƴanka, zuri'arka da kowa da kowa. Bijayi ya ilahi kullina zina usmai qari'a walallazi hadara wa ummu bika fi illati wa kimu nawai bidari ma afati kira ajib da wajib billazi talabu bijaya Ahmad ma afati kira. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya ji kan magabata. To kaga wannan yan kalmomin ne wani na ajiye masa miliyan guda ko miliyoyi a matsayinsa na shugaba, Allah ba zai iya yin kamar wannan ba. Eh, wallahi miliyoyi ka ajiye wanda ake ganin shugabanni ne, wallahi ba za su iya kamar haka ba. Miliyoyi ka ajiye ka ce su karanta haka ko a ƙwace kujerar, to sai dai kujerar ta sulɓe, amma ba za su iya wannan abin da aka yi ba. Allah ya kai ku lafiya, Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa, alhamdulillah za mu je ga masu sa mana albarka wanda suke su ne fursanul hadara, wanda suke su suke riƙe wannan maulidi su ciyar da shi yadda za a haɓaka san annaba a cikin zukatan masoya. To da ga sai Malam Umar muna tare da shi, kuma an san jijjiminsa a wannan maulidi, kusan duk wani malami ma yakan riga shi zuwa. So da ga shi muna tare da shi, za mu so Sheikh Malam Umar a sa mana albarka, a ƙara harraka zuciyar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan fage. Akramakallah, bismillah. Kai sauka da kuja.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا من هو خزانة سلطانية الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا من له كل سلام. سلام عليك يا من عنده كل سلام. سلام عليك يا من منه كل سلام. سلام عليك يا من إليه كل سلام. سلام عليك يا من هو حقيقة كل سلام. سلام عليك يا من هو كنوز كل سلام. سلام عليك يا من هو خزائن كل سلام. سلام عليك يا من هو ينابيع كل سلام.
سلام عليك يا من هو غاية كل سلام. سلام عليك يا من هو منتهى كل سلام. سلام عليك يا من هو كل سلام. سلام عليك يا رسول الله. ‘Yan uwana masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode Allah da Allah ya sama a cikin wannan ziri na tawagar masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana kuma muke yin maulidi, muke farin ciki kuma da maulidi. Akwai wani bawan Allah mutumin Iraki, lokacin da irin wannan wata ya shigo, yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce ya Rasulullah, menene sakamakon mutanen da suka tsaru suke tana da zaga watan da aka haife ka? Yake cewa man fariha bina farihna bi. Yake gaya masa, ya ce duk wanda ya farin ciki da mu za mu yi farin ciki da shi. To muna gode wa Allah, fala ya ce daga wajen Allah a ce kana farin ciki da manzon Allah, wanda Allah umarnin ma ya baka kai farin ciki da manzon Allah a cikin suratul Yunus: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce kai farin ciki da falala Allah, kai farin ciki da rahama Allah, shi ya fi alkhairi daga dukkan wani abu da za ka tara na duniya. Gidaje ne, kuɗi ne, ‘ya'ya ne, mata ne, motoci ne. To kai farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko na minti ɗaya ne ya face duk kana da wannan abu. Saboda idan kana farin ciki da shugaba, Allah yana farin ciki da kai. Da yawa za ga mutane idan aka kawo wannan ayar sai ka ga suna suka, suna ce ai ba haka bane, ba ta bayani akan falalan maulidi ko ba ta bayani akan manzala sallallahu alaihi wasallam. Sai su dinga cewa ai wannan qul bi fadlillahi ana nufin addini ne, wancan kuma wa bi rahmati ana nufin alqur'ani. To kaga idan sun faɗi wannan faɗa suka yi su ma iya fahimtar su, ko kuma in ce kundin ka ne, wa ya gaya musu haka ne? Duk wanda zai faɗi wannan abin to ya faɗa ne shi ma ijtihadinsa da fahimtarsa, amma babu wani hadisi da ya zo fassara wannan aya ta haka. Kuma shi alqur'ani shi yake fassara kansa da kansa. Akwai tafsirul qur'ani bil qur'an, akwai tafsirul qur'ani bil ma'thur. Ni abin da zan fassara nan, zan fassara alqur'ani da alqur'ani, domin akwai aya da suke cikin suratu Tauba, Allah yana cewa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. A nan wajen Allah ya ambaci manzon Allah da fadlullah. Kaga manzon Allah fadlullah, manzon Allah falala ce ta Allah. Kuma dukkanin kun san aya da Allah ke cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, cewa manzon Allah rahama ce ta Allah. To kaga na fassara alqur'ani da alqur'ani, to su kuma ina suka ɗauko wannan fassarar ta su cewa addini ake nufi? To manzon Allah shi ake nufi a wannan aya, kai farin ciki da shi ya ba ce duk kana da komai. Wannan shi na ɗan takaitaccen ɗan mabuɗi da zan yi. Akwai abin da nake so in faɗa kafin shiga topic da zan yi. Mala Abu, Allah saka masa alkhairi. Kuma abin da zan gaya ma Mala Abu, dum alal ikhlasi sayakunu laka mustaqbalun basim. Mala Abba, dum alal ikhlasi sayakunu laka mustaqbalun basim. Mala Abba, dum alal ikhlasi sayakunu laka mustaqbalun basim. Ko muna da rai ko ba mu da rai, insha Allah za ka ga wannan abin ba, kuma insha Allah muna da ran mu albarkacin manzo Allah. Saboda Mala Abba ko wani abu guda ɗaya da na ga ya ɗauka yana yi na Maulan Mushi Ibrahim Yas, kuma abin da Maulan Mushi Ibrahim yake so kenan shine baituka ne guda biyu a cikin diwani wanda Mala Abba su ya ɗauka yake aiki da su, kuma shi ne manufan Maulan Mushi Ibrahim Yas. Allah ba Allah saka khair.
Na farko, baiti na farko, Maulana Shehu Ibrahim na cewa arumu ridal bari li nusrati dini wa ubrizu lil jil al jadid mithala. Yace ina neman yadda Allah ne cikin taimakawa addinin manzon Allah. Sannan kuma wa ubrizu lil jil al jadid mithala. Zan fitar da wani samfur, wani irin samfur na musamman ga jama'a masu tasowa. To Malam Abba, Shehu Ibrahim ya hango shi a hallara yake faɗin wannan. Mu ma muna cikin wannan jilin jadidi. Abin da yasa na faɗa haka, abubuwan da Malam Abba yake na taimaka addini a gefe ɗaya, da kuma abubuwan da yake na taimaka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gefe ɗaya. Waɗanda suke neman lafiya, Malam Abba ya shirya ya kafa wani foundation, mu'assasa, ana taimakawa da suke neman lafiya. Wannan karantarwa ce ta Maulana Shehu Ibrahim Nyass. Waɗanda kuma suke son ci gaba a kan karatuttukansu na zamani ko na addini, kun ga Malam Abba shi ma yana taimaka a wannan wajen da kuɗinsa kuma da jikinsa da sauran abubuwa. Kai hatta ma waɗanda suke son Malam Abba, idan ya ga kana da ƙoƙari kuma yana da firasa, Malam Abba yana da firasa. Idan ya kana da ƙoƙari wajen addini, ka cika da ilimi, za ga ya ɗauko kama ya taimaka ma, an baka wani masallaci a wani wajen. Kaga Malam Abba ba gaya mun bai, amma ni na sani akwai waɗanda Malam Abba ya sa su sun zama limamai, waɗansu kuma sun zama na'ibai. Ba za ka taɓa gaya mun ba, amma ni na sani.
Dama malamai ne.
Eh?
Dama malamai ne.
A gane? To wannan shi ne aikin Maulana Shehu Ibrahim, wa ubrizu lil jil jadid mithala. Da Maulana ya ce zan fitar da wani sabon samfur ga jama'a masu zuwa. To shi ne wannan abun ne Maulana yake nufi, Maulana Shehu Ibrahim. Malam Abba, Allah saka da alkhairi. Abu na biyu, baiti na biyu kuma da shi ne manufar Maulana Shehu Ibrahim, shi ne da yake cewa walummatu qasdi asukahum ila hadratil barr rahim ilahina. Cewa al'umman manzala ita ce manufata, in kora su zuwa ga Allah. Kaga ba cewa ya kora su zuwa ɗarikar Tijjaniya ba, ko ya kora su zuwa wani abu na duniya ba, cewa ila hadratil barr rahim ilahina. Wannan shine manufar Maulana Shehu Ibrahim. In kuka duba Malam Abba a haka yake, kullum kora mu yake cikin halarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan maganganu nasa masu albarka masu daɗi. To Allah saka alkhairi. Shi sa za ga ko da yaushe, ko da ban zo haihuwa ba, nake ƙoƙarin in zo suna, saboda abubuwan da yawa, nauyin da yawa, a je nan maulidi, a je nan, a je waccan jiha, a je waccan waje, abubuwan da yawa. To saboda nima in ƙara ƙarfafa alaƙata da wannan majalisi mai girma, in ƙara ƙarfafa alaƙata a taimaka mana ba. Domin abubuwa guda biyu, idan mutum Allah ya ba malami, to dole sai Allah ya ba shi abubuwa guda biyu. Shine zai samu ci gaba da kuma isar da wannan saƙo da ke so isar. Dole sai an samu wanda suke masu ilimi sun dafa masa. To Malam Abba dole ne sai an samu masu ilimi wanda za su dafa masa a cikin wannan tafiya, domin shi kadai ba zai iya ba. Abu ne da yake da girma, aka ce addinin musulunci da al'umma abu ne da yake da girma, to dole sai an samu wanda za su dafa masa. Abu na biyu kuma, dole sai an samu masu kuɗi wanda za su dafa mana ba. Tafiya ta addini da kuma taimaka al'umma ba zai yiwu ba in ba kuɗi, yan uwa, ba zai yiwu ba wallahi sai da kuɗi. To muna fatan Malam Abba, Allah kawo duk waɗannan abubuwan guda biyu. Allah kawo masu ilimi wanda za su dafa ma a cikin wannan tafiya. Allah kawo kuma masu kuɗin wanda su ma za su dafa a cikin wannan tafiya. Yan uwa, mu dawo kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ainihin manufa ta wannan maulidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi ba, ba za a yi ba. Kamar yadda mai ishirin yake cewa a'id nazara fil khalqi ta'lam bi annahu ka ahmada lan yunsha wa la huwa yunsha. Ka duba a cikin halittar Allah, ka duba, ka duba a cikin halittar Allah, Ya ce na baka amsa ma ba za don kada ka wahalar da kanka. Ya ce kamar manzon Allah zamanin da ya wuce ba a yi ba, ba halicci ka masa ba, zamanin da ya zo kuma ba za a halicci ka masa ba, don kada ka wahalar da kanka. Ta ɓangare kuma ko ta kowane ɓangare. Shi sa na ɗauki wani topic wanda nake so mu tattauna nan da topic ɗin wajen guda 13 ne wanda nake son mu dinga ɗauka gaba jefi jefi, ma ɗauka ɗaya mu dinga yi, in zai yi kuma a ɗauki guda guda 13 ne. Wanda za ka dace annabiyu sallallahu alaihi wasallam fil qur'ani ka annaka tarahu. Topic na farko kenan. Na biyu kuma annabiyu fi qasasil qur'ani ka annaka tarahu sallallahu alaihi wasallam. Na uku annabiyu fi tarihil qur'ani ka annaka tarahu sallallahu alaihi wasallam. Annabiyu fi anawin alquran ka annaka tarahu sallallahu alaihi wasallam. Annabiyu fi mizan alquran كأنك في ميزان القرآن كأنك تراه صلى الله عليه وسلم. النبي في سورة القرآن بصاد سورة صاد في سورة القرآن كأنك تراه صلى الله عليه وسلم. النبي في وصف القرآن كأنك تراه صلى الله عليه وسلم. النبي في سور القرآن بالسين في سور القرآن كأنك تراه صلى الله عليه وسلم. النبي في آيات القرآن كأنك تراه صلى الله عليه وسلم. النبي في آيات القرآن كأنك تراه صلى الله عليه وسلم. النبي في حروف القرآن كأنك تراه صلى الله عليه وسلم. النبي في أمثال القرآن كأنك تراه صلى الله عليه وسلم. Waɗannan su ne topic guda 13. Waɗannan topic guda 13 su ne wanda za ga malaman su baya suke cewa Ahmadun bila mimi, Ahmadun bila mimi. In ka cire minja a cikin sunan manzala Ahmad, ya za a iya karanta? Ko karanta mu mamuzi. Ka cire minjayen da yake cikin Ahmad zai zama ahadun. To manzon Allah ahadun ne fi jami'i maratibi. Manzon Allah ahadun ne fi asma'ihi, ahadun ne fi sifatihi, ahadun ne fi khuluqihi, ahadun ne fi af'alihi, ahadun ne fi sifatihi, ahadun ne fi af'alihi, ahadun ne fi kitabihi, ahadun ne fi fadlihi, ahadun ne fi sabrihi, ahadun ne fi nawmihi, ahadun ne fi istiqamihi, ahadun ne fi jami'i maratibihi. Makadaci ne, ba wani wanda ya kama da shi a cikin duk wani abu da rasa shi kira ne. Waɗannan sufofin guda tafin nan guda 13 nan da na faɗa, to su ne suke nuna ahadin manzara shi kaɗai yake da waɗannan. In ka buge ahad a cikin misali za ta baka 13. Alifin ɗaya ne, ha takwas ne, in ka haɗa ɗaya da tara, ɗaya da takwas, tara zai baka. Dal huɗu ne, tara a tara da huɗu zai baka 13. To shine wannan Ahmadu Bilani ne yan uwa. Kuma waɗannan ba su ke bana topic ɗin da suke nuna waye manzon Allah da martabar manzon Allah, ba su ke nan ba, indi a cikin Alƙur'ani ne. Akwai na irga da ce annabi sallallahu alaihi wasallam fi khamsil qur'ani ka'annaka tarahu. Me khams? Ba biyar ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai a cikin biyar ɗin Alƙur'ani kamar kana ganin sa. Manzon Allah ya masa abubuwa biyar biyar biyar, martaba biyar biyar. Idan muka ce shi za mu ɗauka nan wajen wannan a maudu'in lokacin zai har asuba ta fito za mu iya lissafa biyar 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 da Allah ya masa. Amma za mu lissafa kamar guda biyar kawai. Don a misali, kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi al-khamsu salawat. Kuna tare da ni ai haka ne ko? Sannan Allah ya bashi shiga-shigan musulunci guda biyar ko? Buniyal islamu ala khamsin. Ko? Sannan manzo Allah da kansa yake cewa utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. Nawa ne lissafo kenan? Eh? Uku. To an bashi salloli guda biyar. Ko ba haka ba ne? Sannan kuma akwai ɗan sunaye guda biyar da aka bashi a cikin suratul Fatiha. La ilaha illallah. Waɗannan sunayen guda biyar a cikin Fatiha idan Allah ya sanar da kai su, Da irin sirrinsu da abin da yake cikin su kakakka ta yanke saƙa. Sunayen nan guda biyar su ne in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, mun samu suna guda nawa kenan? Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Maliki yawmiddin, kaga mun samu Maliki. Sannan sai wanne kuma? Sai Rabbu. Kaga waɗannan sunaye ne guda biyar Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan sunaye guda biyar in ka dunkule su a harfa, kowane harafi daga sunan nan guda biyar akwai abin da yake nufi wanda Allah ya ba manzo Allah. Mu ɗauki Allahu. Sunan Allah Allahu yana da harafi guda huɗu ko? Wanne ne na farko? Ba alifu ba? To wannan alifin akwai abin da yake nufi Allah wanda Allah ya ba manzon Allah wanda bai ba wani ɗan adam daga cikin, bai ba wani daga cikin annabi ba. Shine al'ulfa bainahu wa bain rabbih, soyayya da take tsakaninsa da Ubangiji. Babu wani annabi da Allah yake son sa irin yadda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma al'ulfa bainahu wa bain ummati, soyayya da take tsakanin manzon Allah da al'ummarsa. Babu wani annabi da Allah ya yi masa abin da Allah ya yi wa manzon Allah yadda yake son al'ummarsa. Babu wani annabi da yake son al'ummarsa kamar yadda manzon Allah yake son. Sannan kuma babu wani annabi da al'ummarsa take son sa kamar yadda al'ummar manzon Allah take son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma al'ulfa bainal baha'im, ba a yi ba, ba za a yi ba. Wani annabi wanda dabbobi suke son sa kamar yadda dabbobi suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zama na abu ya kama misalin barewa da raƙumi fara masa siga ziki. To sai hasken daga nesa sai to ya lulluɓe gidan sai da Khadija. Sai take ga ɗanta mai sarautu, take sai ya amma rana ta same mu ko mu tashi man. Sai ce a'a ba rana ba ce, hasken shugaba ne. Ya faɗi sunansa, ya ce haskensa ne gajin ya to. To tun da kana son manzon Allah shiga cikin zuciyarta, ta ga koma me za ta bashi dukiyarta ya ta aure shi. Da ya zo bayan ya wuce ta ce kirawo shi, ya kirawo shi, ta ce zan baka dukiya ka je ka fito ci, zan ninninka in baka ladan yadda nake ba yarana. Ka yadda? Ya ce a'a, sai ya je ya gaya babansa wa Abu Talib. Ya je ya gaya masa, aka turo Safiya ta tabbata haka ne. Ya dawo ta ce ka iya sa wa raƙumi kaya, ka iya sa kaya a raƙumi? Ya ce ya iya. Ita kuma ta sa mai saratu, akwai wani mahaukacin raƙumi, ta sa shi ya ɗan tattaya masa hankali, ya sassama shi, ya firgice. Bayan ya firgice aka ce da manzala zai sa wa raƙumi wannan kayan. Da ya je shugaba sallallahu alaihi wasallam, duk da an sassama shi ya haukace, amma manzala yana zuwa sai ya durkusa a gaban manzala yana tsotsar kafan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wane ne a cikin raƙuma ya kai daraja ta, gashi na tsotsar kafar shugaban halitta Allah. Haka wannan soyayya ce tsakanin dabbobi suna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda annabi ne Allah yake yi masa wannan karamcin, dabbobi suke son sa kamar yadda manzan Allah suke son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan al'ulfa bainal jamadat, akwai soyayya tsakanin manzan Allah da sandararrun abubuwa. Wallahi ba ba wani sandararren abu ya dinga son wani kamar yadda yake son manzan Allah, wallahi ba ba tarihin duniya. Misali zan kawo, duk ashabu sunan sun rawaito wani abin da zan faɗa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Uhud dutse ne wanda yake son mu muke son sa. To wannan al'ulfa kenan bainar sayyidina Rasulullah wa bainar jamadat. Ku duba ku wata kututturen dabino wanda mimbari ya kai mai bashi amma yake kuka saboda soyayya. Haka al'ulfa kenan bainar sayyidina Rasulullah wa bainar jamadat. To wannan shine misali da na ɗan kawo kaɗan akan waɗannan sunaye guda biyar da Allah ya ba manzo Allah. Kowane harafi daga cikin wannan suna wallahi akwai abin da yake nufi wanda Allah ya ba manzon Allah wanda zai ba wani. Wannan shine irgar kams. Akwai kuma irga wanda ake ce annabiyu sallallahu alaihi wasallam fi sab'il qur'ani ka annaka tarahu sallallahu alaihi wasallam. Irga guda bakwai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bakon Qur'ani kamar kana ganin sa. Shi ma akwai abubuwa bakwai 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 da Allah ya ba manzon Allah wanda bai ba wani ɗan adam ba.
Sai shi kaɗai Allah ya ba. Sannan akwai kuma annabiyu fi 19 alquran ka annaka tara. Akwai abubuwa tara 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 tara, sai ku dinga jira kuma nan kamar zaranci, amma akwai abubuwa tara sha tara sha tara sha tara da Allah ya ba manzon Allah bai ba wani ɗan adam ba. Zan kawo misali guda biyu. Bismillah, kaga ai 19 ce, harafanta 19 ne. To akwai wanda Allah ya ba bismillah ba shi ba? Hasbunallahu harfanta 19 ne, akwai wanda Allah ya ba wannan ba shi ba? Sannan kuma akwai annabiyu sallallahu alaihi wasallam fi 99 alquran ka annaka tarahu. Wannan kuma ba zai faɗa nan ba. To waɗannan da na lissafo su ne wanda ake cewa sanin manzon Allah a cikin Ƙur'ani. Bayan waɗannan guda uku da na faɗa yanzu, na biyar da bakwai da 99 da 19, huɗu kenan na faɗa, akwai kuma waɗanda sun fi wannan, wanda su kuma idan da a ci yanzu zan yi bayanin wannan wanda zan faɗa yanzu, wallahi talla dunan ɓacewa zan yi. Hasken manzon Allah ne zai zo cikin nan wajen. Shine annabiyu fi nurul qur'ani ka annaka tarahu. Manzon Allah cikin hasken Qur'ani kamar kana ganin sa. So wannan da za mu bayani da shi a nan wajen, wallahi duk bajewa ka ganin nan da nake bayanin nan, wallahi ba gani duk waɗannan abubuwan ba gani. Haske ne zai zo cika wannan duk ka rasa komai a nan wajen. Annabi kenan fi nurul qur'an. Waɗannan abubuwan guda biyu duk ya ƙunshi waɗannan abubuwan da na lissafa, duk ya kunshe su. Shi ne ake cewa annabiyu fi nuri qasasil qur'ani ka annaka tara, annabiyu fi nuri tarihil qur'an ka annaka, har zuwa ƙarshen wannan bayanin ne. Sannan kuma akwai na ƙarshe wanda muna roƙon Allah ya ba mu shi, wanda shi ba zai yi wannan na ƙarshen sai an yi azkarar tafiya wajen kaso guda 19, guda tara. Shine annabiyu fi ma'rifatil qur'ani ka annaka tarahu. Annabiyu fi ma'rifatil qur'ani ka annaka tarahu. Shi wannan sai da azkarar tarbiyya, sai ka yi azkarar tarbiyyati, sai ka yi azkarar tazkiyati, sai ka yi azkarar tasfiyati, sai ka yi azkarar tadniyati, sai ka yi azkarar tadliyati, sannan sai ka yi azkarar mushahadati, ka yi azkarar muraqabati, ka yi azkarar kuma almarifa. Anan shine zaka iya gane me ake nufi annabi fi ma'rifatul qur'ani ka annaka tarahu sallallahu alaihi wasallam. To na ce ba wannan ba, kawai misali na kawo, amma ba wannan zan yi ba, waɗannan zan yi bayani ba. Waɗancan na 13 shi zan ɗauki guda biyu sai mu ɗan buga misali a kaɗan, saboda su ma ba zai yi a gaba gaba kiɗaye ba. Amma dan Allah dan annabi, ina son duk wanda yake nan wajen ya fahimce ni a bayanin da zan yi a nan wurin. Mai yiwa a cikin bayanin da zan, Allah ya datar da mu gaba kiɗe mu da ku mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zahiri kafin mu bani wajen nan insha Allah. Kuma matsayin bai kai ba kuma muna koma gida insha Allah mu gan shi a cikin baccin mu yana ta mana murmushi, yana saka mana fuskar nan sallallahu alaihi wasallam. Ya dinga cewa ku to mala abba da mala Umar da suka ku nawa ne insha Allah. To wancan annabiyu fil qur'ani ka annaka tarahu ba zai ba sai an fara annabiyu fi anawin alqur'ani ka annaka tarahu sallallahu alaihi wasallam. Anawin shine headlines, kanan labarai. Kaga dole kuwa idan aka kanan labarai to akwai abin da za kuma a zo a ƙara fasa shi ko? To annabiyu fi anawin alquran ka annaka tarahu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kanan labaran yin bayaninsa tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, tun ala alamu zarri. Me ake nufi da alamu zarri? Lokacin da halitta gaba ɗaya suna cikin ƙwayoyin halitta a tsatson annabi Adam ko? Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. To ana wannan alamu zarri, ana ƙwayoyin halitta Allah, Allah ya tara halitta gaba ɗaya, ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijinku ba?
Aka yi shiru. Alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Alastu bi rabbikum anankum. Wanda ruhinsa wannan ƙwaya halitta ta ya faɗa shine manzon Allah ce anta rabbuna, bala anta rabbuna. To me yake nuna a nan wajen? Cewa shi ne shugaban halittar Allah, yana ta gashi nan. To wannan kaga kanan labarai na manzon Allah na farko kenan, ya ce gashi nan, wannan shine shugaban halittar Allah. Sai kanan labarai na biyu da Allah yake nuna muna kafin ya muna bayanin manzon Allah, ana cikin alamul arwahi, an halicci rayuka, amma bayanin da Allah yake so a wannan alamul arwahi da halitta ba ya su ɗauka ba. Sai aka kira wasu zaɓaɓɓu, Allah ya tara zaɓaɓɓu annaba da manzanni da kuma annaba da manzanni da wanda sai ake cewa su ulul azmi, ya tara su a nan wajen alamul arwahi. Ya ce wa iz akada Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. To a nan wajen zaɓaɓɓu Allah ya tara, yake cewa ba zan ba ku ofa ta annabta ba sai in kun yadda idan manzon Allah ya zo ya same ku a zamaninku, za ku bar wannan ofar taku, ku imane shi, ku bi shi, sannan kuma ku taimake shi, kuma ku riƙe alƙawarin cewa wannan maganar za ku gaya wa al'umma ku su ma sun riske shi su bi shi. Shi sa malamai suke cewa sai da su annabawa kafin Allah ya ba su wannan ofa ta kama aiki, sai da ya rantsa da su. A ina aka rantsa da su? Al-mahkamatu ilahiyya, kotun Allah. Waye ya rantsa da su? Qadr qudat ko Allah. Allah shi ya rantsa da su a gaban suwa? A gaban mala'iku da su kansu annabawa. Menene ofa da za a ba su? Shine annabta, ofa ta annabta, wani kuma a haɗa masa ta annabta da manzanci, wani kuma a haɗa masa ta annabta da manzanci da kuma ulul azmi. Wannan shine ofa. Me shadul ɗin da yake cikin ofa ɗin? Su ne waɗannan abubuwa guda uku, cewa idan ya zo ya same su a zamaninsu, za su yadda, za su imane shi, za su taimaka masa, za su bi shi kai, za su taimaka masa, kuma za su riƙi alkawari akan cewa al'ummar su ma su gaya masa haka su bi shi. To idan annabi ya yarda, sai a ce to ga takardar nan, sa hannu, ka karanta sharuɗin da yake cikin ƙofarka, ka sa hannu, sannan sai a yi postin ɗin annabi zuwa ina? Sai a yi postin annabi zuwa inda Allah ya niyyar zai aike shi. Sai ka Allah ce inna arsalna nuhan ila qaumi wa ila adin akahum huda wa ila thamuda akahum salih. To an yi postin ɗin annabi zuwa wajen da zai kama aiki, saboda ya yarda cewa manzon Allah in ya zo ya same shi zai bi shi kawai, ya bar annabtarsa. Me aikin nasu da Allah ya ba su? Shine inna arsalna nuha ila qaumi an i'budu Allah. Kina kawai cewa ku bauta Allah, ku daina shirka, shi kadai ne Allah za a bauta. To kaga tun a can Allah yake ba da kayan labari na manzon Allah cewa gashi nan ya kowa daraja. Wannan kafin manzon Allah ya zo duniya, ana alamin arwahi kenan. To lokacin da aka zo alamul ajsam, ana alamul ajsam, shi ma a nan mazan Allah yana ba da kanan labaran manzon Allah sallallahu kafin ayi bayanin waye shugaba din sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya fara sauka sai Allah yake cewa walam ma ja'ahum kitabu min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi wa la'natullahi 'alal kafirin. Lokacin da manzon Allah ya zo din, amma bai bayyana ba, yana cikin tsotso na ba yana cikin tsotso na mahaifiyarsa a lokacin an haife shi, amma bai girma ba. Sai Allah yake faɗin wannan kanin labaran cewa ga abin da Yahuda suka zo suka tare a Madina, cewa kafin manzon Allah ya zo suna cewa da mushrikan Makka, in annabin na ƙarshen zamani aka aiko shi a cikinmu, za mu haɗu da mu da shi mu kashe ku irin kisan da aka yi wa Adawa da Samudawa. Amma kuma da manzon Allah ya bayyana ba a cikin su bai Yahudawa, Kafaru bihi falamma arafu, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Sai suka iya da manzala tunda a cikin Laraba aka yi shi, suka iya da shi ne. Allah ya ce to Allah tsine muku albarka. To Allah ya nuna musu hakan ba su gane ba tunda annabawan sun musu bayanin manzon Allah. Sai Allah ya kara sauko da wata aya, walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Lokacin kuma da manzon Allah da kansa ya zo din, sun gan shi da siffar ta su karanta sun yi taura, amma sai suka watsar da wannan littafi na Alkur'ani, suka nuna ma ba san shi ba. Allah ya ce a ina muku bayanin manzon Allah amma har yanzu ba gane ba. To sai Allah kuma sai ya fito ƙwaro-ƙwaro ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min rasul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir qad ja'akum nurun min Allah nurun wa kitabun mubin. Ai hasken nan da yake cikin Attaura da Injila ya zo muku da littafin nan mai bayani, nan ma suka yi buris. To sai Allah ya rabu su, ya ce to bara ya gaya mutanen duniya, bai ya rabu da Yahudu da Nasara, ya ce bayan ga mutanen duniya to ga wannan annabin da ya zo nan, ya ayyuhan nasu, duk duniya kenan, qad ja'akum burhanun min rabbikum. Wata hujja mai girma ta zo muku daga wajen Ubangijinku, shine manzo Allah. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, mun sako muku da wani haske bayyananne, shine Alqur'ani. To kuma daga nan mutane sai hankalin su ya dawo kuma kan manzo Allah, su ga ya ake. Sai Allah ya ƙara saukar da wata aya, ita ma ayar mai ban mamaki, saboda Yahudu sun kafirce sun ƙi yarda da manzo Allah, Nasara sun kafirce sun ƙi yarda da manzo Allah, mushrikun Makkata, mushrikan Laraba na Makka sun kafirce sun ƙi yarda da manzo Allah. Sai Allah ya sauka da wata aya ke cewa wa kaifa takfuruna, duk waɗannan kaso uku, wa kaifa takfuruna, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Ya za ku kafirce ana karanta muku ayoyin Allah tun daga Attaura, Injila da kuma Alqur'ani, a cikin ku fa manzon nan fa yake, yana nan fa yana cikin ku, wa fikum rasuluhu. Sai ba su kara ganewa ba. Sai Allah ya kara sauka da wata aya, wa alamu anna fikum rasulullah. Ina ga muku ba ku sani ba, annabin nan fa yana cikin ku. Yahudawan da aka ga musu ba su gane ba, sai Allah to sai to ban kara ga wa mutanen duniya tunda kun ki yarda ba gane ba yanzu. Sai Allah ya ce to ma kana Allah liya'adhibahum wa anta fihim, dan ya rarrasar da manzon Allah cewa ya Rasulullah, tunda sun ki yarda din ba su gane gaba, to ba zan yi musu azaba mutukar kana nan a cikin nasu, ba zan shafe su ba, ba zan halakar da su ba, saboda me? Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk su gane wannan ba, sai Allah ya ce to ba za a zo a yi musu bayanin manzon Allah din dalla dalla. Wannan to shine wanda ake ce annabiyu fi anawil Qur'an, takaita ne manzon Allah cikin kanin labarai, manzon Allah cikin kanin labaran Alqur'ani da yake bayanin sa kawai kana ganin sa daga wannan dango sai wannan dango dan a san shi. Allah baya so fa ba san manzala ba. In baka san manzala ba baka da uzuri ba. Ranar kiyama an baka san manzala ba ba uzuri ba, wallahi ba uzuri. To in baka san manzon Allah nan duniya ba, in mutum ya shiga kabari fa cewa ba za ka kai ba, za ka kai ba. Ma ta zunnu fi rajulil ladhi bu'isa fikum, me kake zato a cikin wannan babban mutumin nan da aka aiko muku? Dan Allah baka san shi ba, ya za mutum zai amsa? Amma ko muku insha Allah Muhammadu Rasulullah amanna bi wattaba'nahu wa ahbabnahu, haka za mu fara. Amma mutum bai san shi a nan duniya ba fa ya shiga uku. To shine sai Allah yake so ya bayanin manzon Allah dalla dalla, sai kuma yake faɗin komai nasa dalla dalla a cikin Alƙur'ani. To wannan shine topic na yanzu, annabi fil Qur'ani ka annaka tarahu sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya dinga faɗin komai nasa gaba gaba da komai nasa dan a san shi wanda da yake nufin nan a tauran nan da Injila ne, shi din da yake ne ya ambaci fuskar sa a cikin Alƙur'ani. Qad nara taqalluba wajhika fis sama, fuskar nan mai albarka da ya taɓa je ga Allah, da ya taɓa je ga Allah, da wannan idan nasa mai albarka da shi bai je ga Allah. Wanda Annabi Musa fa kun ga an ce ban san ingancin ruwayan nan ba, shi sa ba na faɗin ta.
An ce Annabi Musa ya ga hasken zatin Allah jikin dutsen tsoron su sai na ko waɗansu wasu suna ce kamar tsirin allura na hasken. Ni ban san ingancin wannan ba, shi sa bana faɗa. Sai zan ce kawai Annabi Musa ya ga hasken Allah a cikin jikin dutsen Sina, ya faɗi ya suma ko da lokacin da ya farfaro ya dawo bayan ya gama wannan, me ya Allah ya masa karanci. Annabi Musa a cikin duhun dare tafiyar mil 30 cikin duhun dare, tururuwa idan tana tafiya a cikin fan dutse tsawon tafiyar mil 30, Annabi Musa yana ganin ta saboda albarkacin wannan haske da ya gani na Allah. Ya kuma manzon Allah da ya je ga zatin Allah ma kuma sai isa ko mai ganin zai ya rama malakutul arshi wa huwa bi taibati. Ina zaune a Madina yana kallon komai. Akwai wani hadisi mara gana cikin Duratun Nasihina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana yi masa satellite ɗin duniya gaba ki ɗaya, yana ganin duk abin da yake duniya. Yace wanda yake min salati, ya ce na san shi da sunansa, da sunan babansa, sunan kakansa, da garinsu, da unguwarsu, da kabilarsu.
Allah ya saka.
To kaga ba saboda ya ga wannan Allah. Allah ya faɗi a idansa ko wala tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bi. Kaga Allah ya ambaci idan manzon Allah cikin Alƙur'ani. Sannan Allah ya ambaci kullum manzon Allah, qul uzunu khairin yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minin. Uzunin kunnan manzon Allah, Allah ya yabe shi cewa shi alkhairi yake sauraro, bai taɓa sauraron sharri da kunnensa ba. Dan a gaya musu cewa shi na musamman san waye shi. Allah ya ambaci bakinsa sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bakinsa Allah ya faɗa. Allah ya ambaci harshen sa cikin Alƙur'ani, wa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqin. Harshen sa Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Allah ya ambaci wuyan manzon Allah da hannun manzon Allah cikin Alƙur'ani dan san shi. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Kaga hannun da harshen Allah ya ambace shi. Sai na Abu Huraira ya ce ban taɓa taɓa wani abu mai laushi wanda ya kai laushi hannun manzon Allah. Ya ce ban taɓa ba. Ya ce ban taɓa taɓa wani abu mai kamshi kamar hannun manzon Allah. Ya ce sai na Abu Huraira. To kun ga hannun ma ya faɗa. Allah ya faɗa dan san shi. Allah ya faɗi wuyan nasa, wuya mai kyau, tatacce, ina ƙyalƙyali. Sannan Allah ya faɗi ƙirjin manzon Allah. Duk abin da kuka fi Allah ya faɗa na manzon Allah ba, to akwai wani abu na musamman da Allah ya keɓanta abu. Alam nashrah laka sadrak, ƙirjin manzon Allah ya faɗa. Allah ya ambaci zuciyar manzon Allah. Daga baya fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah. Allah ya ambaci gadon bayan manzon Allah.
Saka da alkhairi.
Eh, wa an allazi anqadha dhahrak. Gadon bayansa, bayan sa Allah ya ambata. Sannan kafin manzon Allah ya faɗa. Anam amman huwa qanitun ana al-layli. Mene gaba? Ku tuna mun dan Allah. Sajidan aw qa'iman. Kafa manzon Allah kenan. Taha ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa. Kafa manzon Allah Allah ya ambata. To hatta iyayen manzon Allah da kakanninsa sai da Allah ya ambata alqur'ani dan sa shi. Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Wannan dangi duk saba cikin manzon Allah Allah ya faɗa. Hatta dangin manzon Allah sai da Allah ya faɗa. Wa anzir ashirataka al-aqrabin. Danginka su Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib, Banu Fuhayr, Banu Lu'ay, duk su ake nufi a nan wajen. Gabaki ɗayan dangin manzon Allah sai da Allah ya ambaci su alqur'ani. Sannan uwa uba ya ambaci iyalan gidansa. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Innama liyudhhibakum, innama menene? A'a, innama yuridu Allah liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Wannan iyalan gidan manzon Allah, hatta ƴaƴan manzon Allah mata su da fara. Ya ayyuhan nabi qul li banatika. Matan manzon Allah mai Allah ya faɗi su dan su san shi fa dalla dalla. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Allah ya ambaci ne iyalan gidan manzon Allah. To kai uwa uba ma rayuwar manzon Allah sai da Allah ya ambaci.
Kuma ya ce ita la'amruka innahum lafi sakratin ya'malun. To dan ya daina ta lissafi sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, sai ya faɗi komai nasa. Duk wannan ba dan su san shi ne. To amma idan ka kasa mutanen duniya 100, kaso 90 musamman zala. To shine sai Allah a ƙarshe sai faɗi headline na ƙarshe, sai faɗi headline na ƙarshe, shi ni ma a kansa zan tsaya don kan tsawata abin yana da yawa. Sai ya ce to wa minan layl fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmud. Tunda ba san kanin duniya ba, to in an je lahira headline kanin labarai na ƙarshe, to a can sun san ka, asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmud. Allah saka da alkhairi. Allah ya.